Jawabin shi ne game da abin da ya shafi Polaris Bank. Mai yiwuwa kila shi ma in ya zo ya taɓa bayani, amma ya buƙaci ni in ɗan taɓa kafin ya zo. Polaris Bank, ina ji abubuwan ya ɗan mamaye media game da cewa wai ma'aikatan da ke aiki a wani gurin an hana su sallah. To, ni labarin da ya bayyana min a lokacin na bincika, da na bincika wannan labari, har ma sai da bi shafin nasu na ga wani irin activities suke yi. Na shiga na ga wasu post post nasu da suke game da activities na bankin nasu, kuma na bi comment comment da na ga ana musu. Na ga comment ɗin mutane suna cewa za su rufe account ɗinsu. Sai na ga reply ɗin su Polaris Bank ɗin game da su ɗin, na ga ba su yi denying game da wannan issue ɗin na abin da ya shafi hana sallan ba. A yayin da nake ganin reply nasu a cikin wa comment ɗin. To hakan sai yasa da na gani sai nake ganin cewa to ta tabbata kenan dai zan hana sallah. Duk wani irin bincike da zan yi, na iya yin abin da zan iya yi. To karatu da na zo sai dai jawabi nake cewa banki kaza ga abin da yake faruwa, ga abin da yake faruwa. Na kira ga jama'a na ce tunda bankin ga abin da yake faruwa, ya kan addini ake yi, ya ce kowa ya janye daga wannan banki kuma kowa ya kulle account ɗinsa. Yin jawabin ke da wahala, washe gari sai manajan bankin ya kira ni. Ya samu namba na, ya kira sakatare suka yi waya, sai ya samu namba na sai ya kira ni. Mun kai kusan awa 1 muna waya da shi. Sai yake min jawabi hankalinsa a tashi kan cewa ga fa hakikanin abin da ke faruwa. Cewa ba wai sun hana sallah ba ne, but hanawan da gaske ne an hana wasu daga cikin ma'aikatan. Amma makirci ake kullawa saboda bankin yana shirin komawa hannun musulmi, wani musulmi ya sai bankin. Da haka sai suka fara kullo da wannan makircin dan a ruguza bankin, kowa ya huta. Sai nake ce mishi, to me ya hana ba ku fito kun yi jawabi game da cewa ba haka ba ne, tunda har abin ya yaɗa a media, har gashi ni na fara magana? Sai ki cewa wallahi malam, in dai muka ce za mu fito mu bayani directly, za mu iya rasa ranmu saboda kiyayya da irin makirci da ake kullawa. Ya wasu dai jawabai masu muhimmanci wanda hakan yasa na fito ya ce to Allah ya da baka alƙawari, wannan magana da ne a baya zan fito in warware ta, kuma zan fito in kaya ba jama'a hakikanin abin da ke tafiya. Na fito na yi jawabi kuma media sun gani, kuma mutane sun yi sharing game da cewa ga abin da yake faruwa, ga abin da yake faruwa. To yau ɗin nan ma shi da manajan bankin ya turo min da jawabin CBN cewa yanzu haka ta ɗaura bankin, ta sallama bankin. Sai nake tambaya shi, nake cewa shin ga wannan musulman ta sallama bankin ko ba ga shi ba? Sai yake ce min akwai dai jawabi, in son samu ne in tuntubi da Mansur Sokoto, zai min jawabi gamsasshe tunda yana da alaka da shi wanda ya wato ainihin yake so ya sai bankin, tunda mutumin Gombe ne. To a taƙaice dai wannan banki amfanin shi da aka hango zuwa ga mutanen arewa, sai ake tunda zai koma hannun 'yan arewa. To kuma dama mu a ƙasar nan kun sani duk wani abin da zai amfani arewa bakin ciki ake da shi. Duk wani abin da zai amfane mu ƙoƙari ake a rusa shi. In shugaba muka samu elected one wanda ya zo ya zama jagora, sai an lalata mulkinsa saboda ba a ƙaunar mu mai jagoranci. Babu wani ɗan arewa da ya taɓa mulki ya zauna lafiya. Haka ne? Ba wani ɗan arewa da ya mulki aka bar shi ya zauna lafiya. Shi da halin da ake ciki. Su kuma idan za su yi mulki lafiya lau suke yi, ba makirci ba kuma za a goyi bayan su. Shi yasa idan ka ji ɗan arewa yana cewa shi yana kyaman ɗan kudu ya zama shugaba, yana da dalili ne. An fahimta? Yana da dalili ne. Ba wai kyamansa ba ne a matsayin ɗan kudu, kyaman abin da zai biyo baya ne. Inda a ce zama lafiya ake ba makirci, yanzu ka duba wannan hanya na jirgin ƙasa nan ƙirƙiri, yanzu an hana ta aiki. Me yasa aka hana ta aiki? Saboda an san arewa zai amfana. Arewa tana samun source of income. Arewa suna samun sauƙin rayuwa. Tunda ta dalilin wannan jirgi rayuwarmu ya koma yayi kyau. Ana jin daɗin sufuri ta hanyar jirgin nan. Amma da ƙarfi da yaji yanzu an haɗa baƙi da wawayen cikinmu da 'yan iska. Yanzu ƙarfi da yaji an daƙile wannan. Yanzu kaga da shugaban ƙasa ya hau, ya yi ƙoƙari ya jawo ruwan menene? Me sunan shi? Ruwan kogi ne ko ina ne? Eh? Tafki nan menene? Ku taimaka ku gaya min. To kaga har yau abu ya gagara, 'Yar'Adua da wannan abin ya mutu a ransa. Yau gashi mun samu wani ɗan arewan, abin da ya fara tunani na farko shine wannan abin. Shi ma gashi ya tafi a banza haka an hana. Duk wani abu yanzu kaga mai muna da ita arewa kowa da shi. Shi ma wannan duka an fara ƙoƙarin aikin, amma da ƙarfi da yaji an daƙile shi.
Yanzu ƙaramin misali, in ka duba hanyar Abuja, Kaduna zuwa Abuja, an san wannan hanyar arewa zai taimaka mawa kasuwancinmu ne, wanda in hanyar nan ta mutu duk kasuwancinmu ya mutu. Shi ma yanzu kaga an daddake hanyar, an wato ainihin ɓamɓara hanyar, kuma an kasa gyarawa saboda cewa ana tsoron cewa masu aikin in sun zo za su yi aiki, 'yan ta'adda za su kama su. Yanzu haka shugaba zai sauka ba a yi wannan aikin ba. Malima ya zo ko? To saboda haka wannan yana daga cikin abubuwa da nake so in ƙara tabbatar mana da shi game da makircin da ake kulla mana, komin ƙarancin abu sai sun rusa shi. Allah ta'ala muke roƙo ya mayar da makircin kansu. Allah ta'ala ya tsare mai tsare shugabanninmu, ya kuma ba mu shugabanni na gari. Duk wanda zai taimaki ƙasar nan, ko daga wani ɓangare yake, Allah ka taimake shi. Kowaye, Allah ka taimake shi. Duk wanda zai rusa wannan ƙasa namu da shugabanci da komai, Allah, ko daga wani ɓangare yake, Allah ka rusa shi. Assalamu alaikum warahmatullahi.